Ranar 12 ga watan Janairun da muke ciki ne masu girma manyan alƙalan kotun ƙolin ƙasar nan suka zauna suka karanto hukuncin ƙarshe na takaddamar kujerar gwamnan Kano, wacce aka rantsar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna bayan samun ƙuri'u mafi rinjaye kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada. Sai dai jam'iyyar APC da ɗan takararta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna sun ƙalubalanci sakamakon, inda suka garzaya kotun ƙararrakin zaɓe. Ita kuma kotun bayan ta zauna ta yi hukunci ta karɓe nasarar da Gwamna Abba Kabir ya samu. Tana mai tawassali da ƙuri'u guda 165,613 waɗanda ta ce ta kwashe su daga ƙuri'un da aka kaɗa Gwamna Abba Kabir Yusuf, bisa dogaran cewar ƙuri'un ba su da tambari da sa hannun baturen zaɓe. Jam'iyyar NNPP da ɗan takararta Abba Kabir Yusuf sun sake garzayawa kotun ɗaukaka ƙara saboda rashin gamsuwa da wannan hukunci na kotun ƙararrakin zaɓe. Can ma dai alƙalan kotun sun ƙara tabbatar da cewar haƙiƙa akwai lam'a a zaɓen da aka yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sai dai za a iya cewar an samu ƙaulani ko kuma karo tsakanin dalilin hukuncin kotun tribunal da kuma wanda kotun ɗaukaka ƙara ta yi. Domin yayin da kotun tribunal ta yi dogaro da waɗancan ƙuri'u da ta ce ba halastattu ba ne, ita kuma kotun ɗaukaka ƙara sai ta yi tawassali da wani abin daban, inda take cewar ai Injiniya Abba Kabir Yusuf ba ma ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, domin ai babu sunansa a cikin dukkanin mujalladan rajistar 'yan jam'iyyar. Nan ma dai Injiniya Abba Kabir Yusuf da lauyoyinsa ba su karaya ba, sai suka garzaya kotun koli, wacce ita kuma dama laƙabinta shine kotun Allah ya isa. A can ne kotun ta zauna ta kuma yi fatali da hukuncin kotunan ƙasa, ta kuma tabbatar da nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Justice John Okoro shi ne ya jagoranci karanto hukuncin, tare da shi da akwai sauran manyan alƙalan kotun da suka haɗa da Justice Uwani Musa Abba Aji, da Justice Ibrahim Muhammad Saulawa, da Justice Adamu Jauro, da kuma mai shari'a Justice Emmanuel Agim. Da yake karanto hukuncin a madadin waɗannan manyan alƙalai, Justice John Okoro ya ja hankalin alƙalan kotunan ƙararraki da su ji tsoron Allah wajen yin hukunci a tsakanin maƙaraya. Amma kafin wannan gaba, ga yadda hukuncin manyan alƙalan ya kasance daga bakin shi Justice John Okoro, inda da farko ya fara da yin yankan hanzari yana mai cewar.
Learned Senior Counsel for the appellant submitted that since the pleadings admit that the particular ballot papers in focus were the ones used for the 18th March 2023 governorship election in Kano State and did not allege any form of malpractice, voter inducement, overvoting, multiple thumbprinting, non-representation of persons who voted, forgery of ballot papers, or that different ballot papers were used in casting votes for either candidate, the petition itself and evidence warrant the situation for the invalidation of the vote, relying on the case Ejiogu and Irona, citation supplied, and Buhari and Obasanjo, citation supplied.
Ya ce lauyoyin mai ƙara sun gabatar da cewar tunda dai lauyoyin kariya sun tabbatar da cewa ƙuri'un da ake takaddama a kansu su ne dai aka yi zaɓe da su a zaɓen gwamnan Kano na ranar 18 ga watan Maris na shekarar 2023. Kuma ba su yi zargin cewar an samu aringizo ko sayan ƙuri'u ko rashin tantance masu zaɓe ba. Haka kuma ba su yi ƙorafin cewa akwai batun ƙuri'un boge ba. To kuwa babu hujjar soke waɗannan ƙuri'u. Waɗannan lauyoyi sun kuma yi tawassali da shari'ar da aka yi tsakanin Ejiogu da Irona da kuma wacce aka yi tsakanin Buhari da Obasanjo, kamar dai yadda ya gabata a cikin littafin shari'a.
Learned counsel for the appellant argued further that the second respondent, having complied with the
Sun kuma ci gaba da cewar tun da dai hukumar zaɓe ta tabbatar da halascin ƙuri'un da aka kaɗa wa Abba, to fa bai kamata a ce gazawar baturen zaɓe wajen buga wa ƙuri'un hatimi tare da sanya musu hannu ya zama abin da zai kawo wa ƙuri'un tasgaro wajen halascinsu ba.
prescribed for ballot papers in that election, failure by presiding officer to stamp or sign the ballot papers was not fatal to the result of the election. Learned Senior Counsel for the first respondent, Chief Olujimi, however, submitted that, as admitted by the appellant, the first respondent did not quarrel with the format of ballot and that all the arguments on the format of ballot papers go to no issue.
Haka kuma lauyan waɗanda ake ƙara Chief Olujimi ya tabbatar da cewar baya sukar lamirin zubi da tsarin waɗannan ƙuri'u da ake takaddama a kansu, inda ya ce ƙorafinsu kawai a kan batun yadda ƙuri'un suka gaza cika ka'idar dokar zaɓe ne na rashin hatimi da sanya hannun baturen zaɓe.
You find that the only quarrel of the first respondent on this issue is about the failure of the second respondent to comply with the requirements prescribed for presiding officers from the scores of the appellant, which decision was affirmed by the court below, was predicated on section 71 of the Electoral Act 2.
Justice John Okoro ya ci gaba da cewa. Na fahimci cewar kotun tribunal ta yi dogaro ne da sashi na 71 na dokar zaɓe ta shekarar 2022, shafi na 4812, mujalladi na 6, inda ta fassara sashi na 71 ta kwashe ƙuri'u 165,615 daga ƙuri'un mai ƙara, inda ta yi tarjamar wannan sashi Ta kuma sauka akan hukuncin cewar ƙuri'un nan ba su cika sharuɗa da ƙa'idojin hukumar zaɓe ba.
On page 4812 of volume 6 of the record, the trial tribunal reproduced section 71 of the Electoral Act and subsequently proceeded to consider cases which had interpreted provision of Section 71 of the Act to hold that the ballot papers in Exhibits B5, B6 to B16C, B18, B34A were vitiated by non-compliance with Section 71 of the Electoral Act.
To domin tabbatar da gaskiya da yin fashin baƙin wannan sashi dalla-dalla da kuma yi wa kowane ɓangare adalci, bari mu ɗauki abin gwari-gwari wajen sake muraja'ar shi wannan sashi na 71 na kundin dokar zaɓe.
Now, for ease of reference, let me reproduce Section 71 of the Electoral Act, which states,
Ga dai abin da dokar ke cewa kai tsaye na karanto. Duk wata takardar sakamakon zaɓe da aka kammala cika ta a matakin mazaɓa ko ƙaramar hukuma ko jiha ko matakin tarayya, to fa tawassali da wannan sashi ya zama wajibi a buga wa wannan sakamako hatimi, kuma dole ne baturen zaɓe ya sanya hannu.
every result form completed at the ward, local government, state, and national level in accordance with the provisions of this Act or any guidelines issued by the Commission shall be stamped, signed, and countersigned by the relevant officials and polling agents at those levels, and copies given to the police officers and polling agents where end of quote.
Sannan kuma a rarraba wa 'yan sanda da baturen zaɓe kwafin da wakilan jam'iyya dukkaninsu a rarraba musu kwafi. To amma ba sani cewar a bayyane take cewar shi wannan sashi ba magana yake akan batun ƙuri'a ba, a'a, yana magana ne akan takardar da aka wallafa sakamakon ƙuri'un da aka buga, wanda ake rarraba wa wakilai kwafinsa. A fahimtar mu wannan shine tanadin sashi na 71.
Clearly, the above provision in Section 71 of the Act does not refer to or regulate any action at the polling unit.
To wai ma meye dalilin kafewa da haƙiƙancewa kan lalle sai ƙuri'a ta zama tana ɗauke da hatimi da sanya hannun baturen zaɓe?
Rather, the action regulated by Section 71 of the Electoral Act
Amsar dai na can cikin sashi na 63 ƙaramin kashi na 1 da na 2 na dokar zaɓe ta shekarar 2022, wanda yake bayyana cewar duk ƙuri'ar da ba ta da hatimin hukuma ba fa za a ƙirga ta a matsayin halastacciyar ƙuri'a ba.
not commence from the ward, or commences from the ward, but also expressly referred to result form to the exclusion of ballot paper.
Amma ƙaramin kashi na 2 na wannan sashi ya warware wannan muƙabala, inda ya bayyana ƙarar cewar amma fa idan aka sami irin wannan ƙuri'a marar hatimi kuma baturen zaɓe ya tabbatar da cewar daga cikin littafin ƙuri'arsa aka ɓincino ta, to ta halasta kuma dole a ƙirga ta cikin sauran ƙuri'u.
And in any case, what is the effect of a ballot paper not having official mark prescribed by the Commission? The answer is found in Section 63, sub 1 and 2 of the Electoral Act 2022, which provide as follows.
Kuma ma kamar yadda lauyoyin Abba Kabir suka bayyana, a yi waɗannan ƙuri'u suna ɗauke da tambarin shaho da doki na Najeriya, wanda shine sharaɗin da sashi na 45 na kundin dokar zaɓe ya bayyana.
Section 63, sub 1. Subject to subsection 2, a ballot paper which does not bear official mark prescribed by the Commission shall not be counted.
To a ƙaddara ma duka ƙuri'un ba su ma da wannan siffofi da ake taƙaddama a kai. To ai shi wanda yake ƙalubalantar sahihancinsu shine zai ƙalailaye bayani ya gamsar da kotu cewar ai waɗannan ƙuri'u ba daga cikin littafin ƙuri'ar da aka yi zaɓe da shi suka fito ba.
Subparagraph. If the returning officer is satisfied that a ballot paper which does not bear the official mark was from a book of ballot papers which was furnished to the presiding officer of the polling unit in which the vote was cast for use at the election in question, he or she shall, notwithstanding the absence of the official mark, count that ballot paper.
Ya kamata kuma ya tabbatar da kotu kamar yadda yake a cikin sashi na 63 ba cikin baka na kundin dokar zaɓe, maimakon a yi ta kama kama tsarkin maza ko kuma kirdado da shaci faɗi. Amma nan babu wata hujja doguwa ko guntuwa da take bayyana wa kotu cewar waɗannan ƙuri'u ba daga cikin littafin ƙuri'ar da hukumar zaɓe ta tanadar aka ciro su ba. Kuma ai su da kansu sun bayyana cewar waɗannan ƙuri'u ne da aka kaɗa su a ranar wannan zaɓe kamar yadda ya gabata a cikin littafin shari'a.
End of quote. By the said provision, a ballot paper which does not bear official mark of INEC is not altogether invalid for all purposes.
Sun yi wannan bayani ne a can cikin sakin layi na 92 na bayaninsu. Don haka matakin kotun ɗaukaka ƙara da ya tabbatar da hukuncin kotun tribunal mun yi fatali da shi, domin ai dama can gini ne aka yi shi da tubalin toka.
As was supported by the learned senior counsel for the appellant, the vexed ballot paper contained both the logo of the INEC and coat of arms of the Federal Republic of Nigeria as prescribed by Section 75 of the Act.
Duk da haka kuma bari na yi gaggawar ƙara kawo muku wasu balagaggun hujjojin da za su ƙara caccaɓa wannan fahimta tamu.
Assuming these marks were not there, it is for the particular mark making, is for the petitioner making a claim of unlawful ballot paper to prove that the ballot papers did not from a booklet of ballot papers furnished to the presiding officers pursuant to Section 63(2) of the Electoral Act.
Akwai wani ƙwararre da aka gabatar a matsayin shaida wanda shi da kansa ya tabbatarwa da kotun cewar daga cikin ƙuri'u 165,616 da aka ce ba su da inganci, ake kuma shakku da halascinsu. Ai ya ce guda 146,292 na ɗauke da sa hannu da hatimi, kwanan wata ne kawai babu a jikinsu. Kuma idan aka ce, to shikenan duka waɗannan ƙuri'un a dawo da mai ƙara kayansa, to fa ruwa ta sha zai zama shine dai yayi nasara.
If it is to be noted that Section 63 sub 1 of the Act, which provides that ballot papers without official marks of the Commission shall not be counted, opens with the phrase, quote, subject to subsection 2, end of quote.
Don haka waɗannan ƙuri'u ba fa ma kawai cika ƙa'ida suka yi ba, ai suna ma ɗauke da dukkanin sharuɗa da ƙa'idojin cikar ƙa'ida bisa doka, har ma suna da ƙari. A ƙarshe bisa wannan gaba, kotun ƙasa ta tafka kuskure da rashin fahimta da ta karɓi shaida mai lamba fa 169 har take tsallan cewar ƙuri'un nan haramtattu ne.
The law is clear that where the provision of the statute deploys the phrase subject to, the said provision is subjugated to the provision or clause it has been made subject to.
To fa a doka wannan rashin fahimta da kuskure na kotun ba zai samu wurin zama ba ko kaɗan a doron shari'a. Don haka duka ƙuri'un nan daga INEC suke halastattu ne, suna nan daram domin sun cika duk wasu sharuɗa da ƙa'idoji na yin zaɓe.
See Oloruntoba, Oyu and others versus Abdul Rahim, citation supplied.
Kuma mun dawo wa da Abba Kabir dukkanin ƙuri'unsa, mun kuma yi watsi da wannan kuskure.
Hence, by the clear and unambiguous provision in section 63(1) and 2 of the Electoral Act, before and until the ballot paper is rejected, It must be proven by the party seeking to have it rejected that it was not from the booklet of ballot papers furnished to the polling unit.
To sai kuma batu na gaba, wannan yana magana ne akan kasantuwar cewar ɗan jam'iyya ne mutum ko kuma a'a ba ɗan jam'iyya ba? Tambayar da zan fara a nan shine, shin ko kotun ƙasa ta yi daidai da ta ƙallafa wa kanta shiga hurumin kasantuwar wani ɗan jam'iyya ko akasin haka, har ma da tabbatar da hakan? To, lauyoyin mai ƙara sun yi tawassali da shari'o'i da dama domin tabbatar da cewar batun wani ɗan jam'iyya ne ko bai cika ƙa'idar zama ɗan jam'iyya ba, batu ne kawai da ya shafi rukunin harkokin cikin gida na jam'iyya.
In the instant case, there is no such pleading or proof that the said ballot were not the ones
Don haka, bai kyautu wani ya shiga shara ba shanu ba.
furnished to the presiding officer of the polling unit.
Sun ci gaba da cewar wannan magana ce mara tushe wacce ta shafi ƙorafi kafin a zo babban zaɓe, wanda kuma hurumi ne kawai na babbar kotun tarayya, wanda kuma duk ya tsoma bakinsa a wannan sabga to ya yi kankan ba.
Contrariwise, paragraph 92 of the petition confirms that those were the ballot papers used at the election. Thus, the decision of the lower court affirming that of the trial tribunal ought to be set aside.
Lauyoyin na Abba Kabir sun ce jam'iyyar APC da ɗan takararta ba su da hurumin yin katsalandan ko shiga hanci da kudindine a zarafin cikin gida na jam'iyyar wanda muke karewa, in ji lauyoyin Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Let me quickly add that at page 3 of the report in Exhibit P169, the expert witness, Peter Wike, stated clearly that of the 165,616 ballot papers held to be invalid, 146,292 were both signed and stamped.
Manyan lauyoyin sun shaida wa kotu cewar matukar wannan korafi yana suka ne kan bayanan mai ƙara da aka shigar a cikin Form EC9, to ai korafin jam'iyyar APC ya rigaya ya yi kwantai kuma bai zo a kan lokaci ba. La'akari da sashi na 285 ƙaramin kashi na 9 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999, kuma magana ce ta cikin gida zalla.
The only feature left out was the name.
Ɗan jam'iyyar NNPP ne kaɗai yake da hurumin da zai iya ƙalubalantar batun, shi ma kuma a babbar kotun tarayya, maimakon a ce agola ya shigo muku gida yana gogayya da 'yan gidan kan rikicin rabon gado.
Therefore, those ballot papers not only fully complied with the format of the Electoral Act, they also substantially complied with the guidelines.
Don haka ne ma lauyoyin Abba Kabir Yusuf ke shaida wannan kotun cewar APC da ɗan takararta ba su da hurumin shiga shara ba shanu da suka yi.
By Exhibit P169, at the very minimum, 146,292 votes arising from ballot papers confirmed to be signed and stamped
Suka kuma karkare da cewar kotunan ƙasa ba su da wani hurumi na dilmi hannunsa a wannan batu da bai shafe su ba. To amma a nasu ɓangaren lauyoyin APC da Nasir Yusuf Gawuna sun baza hujjojinsu kan wannan gaba, suna masu tawassali da yin muraja'ar sashi na 177 sha cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 da kuma sashi na 76 na dokar zaɓe da aka yi wa kwaskwarima a shekarar 2022.
the appellant, which by itself will reinstate victory, will reinstate the victory of the appellant. Thus, apart from the official mark logo of INEC on the format of the ballot papers, these additional entries further support the validity of the ballot papers and votes arising therefrom.
Dogara da waɗannan sassa ne yasa suke cewar shi Abba Kabir Yusuf, wanda ya takarar gwamnan Kano a zaɓen ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023, babu sunansa a cikin kundin rajistar 'yan jam'iyyar.
See Abubakar and Yaradua, see Buhari and INEC, all as 9.
A saboda haka suke ganin ai ba ɗan jam'iyya ba ne, bai kuma cancanci tsayawa takarar da ya ba.
Finally, on this issue, my noble lords, the lower court wrongly misconstrued the import of Exhibit P169 when it evaluated it to reach the conclusion that proved invalid votes, when in actual fact it demonstrated that the ballot papers were not invalid.
Lauyoyin sun ci gabar cewar kotun ƙasa na da iko da hurumi bisa doka ta warware wancan ɗaurin gwarmai. Don haka suke ganin ta yi daidai wajen hukuncin da ta zartar akan wannan batu. Domin ai shi Abba Kabir Yusuf ya gaza cika tanadin sashi na 177 na kundin tsarin mulkin ƙasa a fahimtar su.
The import of this misconception and misapprehension conducive
To jama'a, ku saurara. Shi wannan batu yana ƙalubalantar matakin jam'iyyar NNPP ne kan cewar dan me yasa za ta tsayar da Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗan takarar gwamnan Kano, domin su a fahimtar su ai ba ma ɗan jam'iyya ba ne, tunda babu sunansa a cikin dukkanin mujalladan kundin rajistar 'ya'yan jam'iyyar.
with respect to perverseness, and in the circumstance, the said decision cannot stand. Accordingly, all those ballot papers duly issued by INEC and used in the said election are hereby restored to the appellant.
Har kuma aka wuce kwanaki 120 kafin ranar 18 ga watan Maris na shekarar 2023.
There being no evidence that the appellant influenced non-signing, stamping, or dating of some of the ballot papers.
Ita wannan rajista da ake magana a kanta, an gano ba ta ɗauke da lambar ɗan takara, kuma ai ma kotun tribunal kafin ta bayyana matsayinta ta bayyana cewar batun shiga harkokin cikin gidan jam'iyya ba fa huruminta ba ne.
This issue, in my opinion, is hereby resolved in favor of the appellant.
Ta faɗa cewar haƙiƙa babu sunan Abba Kabir Yusuf a cikin rajista.
Now, issue 4. Was the lower court correct? This one has to do with his membership sponsor.
Amma fa ta yi wa kanta ƙaidi da cewar wannan batu ba ikonta ba ne, don haka ba za ta tsoma bakinta a ciki ba.
Was the lower court correct in assuming jurisdiction on a complaint relating to appellant membership and sponsorship by political party, and also affirming the tribunal's decision that the appellant was not a member of the sponsoring political party?
Ita ma kotun ɗaukaka ƙara ta bayyana can a cikin hukuncin da ta yi shafi na 5117, inda take cewar ai shi Abba Kabir ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne a lokacin da aka tsaye da shi takarar gwamna a Kano.
Arguing this issue, Learned Senior Counsel for the appellant placed reliance on Eretini society cases which listed.
To kafin na fara ninkaya cikin wannan batu, ina so na yi ta manya-manya ta ƙare, wato dai zan yi magana da babban baƙi domin dai kowa ya ji.
In relying on these cases, we make the point that the issue of sponsorship of candidates for an election and membership of political parties falls squarely within the confines of domestic affairs of political parties.
A sani fa cewar ita tribunal ba ta ayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ba shi da halarcin tsayawa takara ba, kamar yadda kotun ɗaukaka ƙara ta yi kazan lahar bayyanawa.
And again, that insofar as petitioner's cause case for non-qualification pertains to the appellant's claim membership entered on INEC form EC9, then not only is the petitioner's case statute barred in the light of section 285 sub 9 of the 1999 Constitution, it is a pre-election matter contestable only by co-aspirants at the Federal High Court and not the tribunal.
Ita tribunal kirdado kawai ta yi na cewar babu sunansa a cikin rajistar da ta gani. Kai ƙaruwan lahi ma a ita tribunal hukuncin da ta rubuta a shafi na 4629 zuwa 4630 ta bayyana ƙarar cewar wannan magana ta wane ba ɗan jam'iyya ba ne, ba huruminta ba ne, tunda jam'iyyarsa ta NNPP ta rigaya ta tsayar da shi takara. To a nan ya kamata a sani fa, Batun tsayar da mutum takara haƙƙin jam'iyya ne ita kaɗai, matuƙar an ɗora tsayawar kan tafarkin doka.
Learned Senior Counsel submitted that as it stands, the first respondent as petitioner before the trial tribunal lacked the locus standi to raise a question
Don haka a ita kotu ba abin da ya shalleta da wanda aka tsayar, balle hanyar da aka bi aka tsayar da shi. Kuma fa gaskiyar fa a bayyana take, babu sayi, domin sashi na 84 ƙaramin sashi na 14 na dokar zaɓe da sashi na 28 ƙaramin kashi na 14 na kundin tsarin mulki ya bayyana cewa idan har ɗan takara a jam'iyya na da ƙorafi kan yadda aka yi zaɓe ko an cutar da shi ta hanyar kauce doka, to babbar kotun tarayya zai garzaya ya nemi haƙƙinsa a cikin kwanaki 14 daga ranar da wannan cuta da yake bayyanawa ta bayyana.
as to the appellant membership in the third respondent. Tribunal lacked the jurisdiction to entertain the issue. On this point, Learned Counsel also cited some cases which you see in the judgment. In his reaction, Learned Senior Counsel for the first respondent submitted to the effect that by a communal reading of section 177C of the 1989 Constitution and section 77 of the Electoral Act 2022, the appellant whose name was not contained in the third respondent's register of members admitted in evidence as Exhibit P2, P2A, P2B was not qualified to contest the governorship election held on the 18th of March 2023.
Shi kuwa sashi na 177 ƙaramin kashi na biyu ai yana magana ne kan batun cewar duk wata jam'iyya wajibi ne ta mallaki kundin da ke kunshe da sunayen 'ya'yanta, kuma dole ne ta miƙa wa hukumar zaɓe wannan kwafi kwanaki 30 kafin ta fara zaɓen cikin gida.
That by the authority of N904, issues of qualification for election to the office of governor of the state, if it borders on membership of political party, can be entertained by the court.
Wannan kar ku daɗa kar ku rage shine ya baiwa APC da ɗan takarar ta dama suke ƙalubalantar takarar da NNPP ta baiwa Abba, saboda a fahimtar su tunda babu sunansa a waccan rajista da sashi na 177 ƙaramin kashi na biyu ya ce a bayar, sai suke tunanin aiwai bai cika ƙa'ida ba.
Learned Senior Counsel submitted that the court below was right to hold that failure by the appellant and the third respondent with the provision of section 177C of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, as amended, and section 134(1) of the Electoral.
To wannan sashi na kundin tsarin mulkin ƙasa ya bayyana cewar mutum zai zama halastaccen ɗan takara ne idan har ya cika sharuɗa kuma jam'iyyarsa ta rigaya ta tsaye da shi.
The court below, in concurrence with the calculation of the tribunal, stated on page 5117 of the record of appeal as follows.
A shari'ar da aka yi tsakanin Oni da Oyenbanji, ita wannan kotu tamu ta rigaya ta yi hukunci, inda take bayyana cewar tanadin sashi na 177 ci a cikin baka na kundin tsarin mulkin ƙasa na 1999 bai ma damu da yadda jam'iyya ta fitar da ɗan takararta ba, domin da zarar jam'iyya ta miƙa sunan mutum a matsayin wanda zai mata takara, ai kuwa shi kenan ruwa ta sha.
Quote, if, as rightly found by the tribunal, that the appellant, Yusuf Abba Kabir, was not a member of the third respondent, New Nigeria People's Party, at the time he was purportedly sponsored for the governorship election held on the 18th of March 2023, then he was not qualified to contest the election by virtue of section 177C of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria as amended.
Don haka, idan har jam'iyya ta riga ta tsayar da kai takara, ka tsaya aka zaɓe ka, to fa bakin alƙalami ya riga ya bushe.
End of quote.
Domin idan har aka zo gaban tribunal da irin wannan ƙara, sai dai a ce an bar kari tirran tubani.
Before I delve into the resolution of the issue, I would like to make a point clear that the trial tribunal never found that the appellant was not qualified to contest the election as erroneously held by the court below.
Domin babu wata kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da kuma take da hurumin sauraron shari'ar cikin gida ta jam'iyya. Ku duba shari'ar da aka yi tsakanin Alhassan da Isiyaku. Bugu da ƙari, shi fa sashi na 177 ɗin nan da ake magana yana ƙalubalantar ɗan takara marar jam'iyya ne kawai, wato independent candidate.
It was only an observation that his name was not contained in the third respondent's register admitted in evidence.
Amma ba kawai jam'iyya ta tsayar da mutum kuma kai ka zo daga waje ka ce a ƙwace a baka ba.
In fact, the finding of the tribunal on the issue is on pages 4629 to 4630 of the record.
To a nan ita jam'iyyar NNPP ba ta musun cewar ita ce da kanta da yardar ranta ta tsayar da Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗan takara.
And it is to the effect that the issue has been laid to rest by this court, that it is not within terms the right of the first respondent to question the appellant's membership of the third respondent after he had been duly sponsored and nominated, duly nominated and sponsored by the third respondent.
Ashe kenan duk mai ƙalubalantar takararsa shiga shara kawai yake yi ba shanu. Domin magana ce wacce ba a kasa da shi ba balle ya ɗauka. Kafin na kammala wannan batu, ina son jaddada cewar babu ko shakka doka bata amince jam'iyyu daban-daban su tsayar da mutum ɗaya takara ba.
Lords, this court has consistently held in a legion of decided cases that the issue of nomination and sponsorship of a candidate for an election is exclusively within the prerogative of a political party, as long as such selection or sponsorship is in compliance with the law.
Amma ni dai na kasa gane dabarar wanda zai zo cikin jam'iyya da ba tasa ba, yana ƙoƙarin gaya mata cewar bata bi ƙa'idar tsaye da ɗan takara ba. Me zai hana kowa ya ji da rikicin gidansa? Babu wani sashi na doka da ya baiwa wani shiga cikin gidan wasu ya gaya musu yadda za su tafiyar da harkokinsu, domin aikowa da haɓasa yake tagumi.
Being an internal affair of the sponsoring political party, it is not justiciable
Kuma a fahimtar wannan kotu, shi wancan sashi da ke buƙatar jam'iyyu su aikewa da hukumar zaɓe kwafin sunayen 'ya'yanta an tanade shi ne domin tabbatar da cewar jam'iyyun suna nan kuma na haƙiƙa ne ba mujazai ba.
how a candidate sponsored came to be, as long as it is satisfied that the candidate participated in all the stages leading up to nomination.
Don haka kotun ɗaukaka ƙara ta rigaya ta tabka kuskure da ta ayyana sashi na 134 ƙaramin kashi na A, inda take cewar wannan sashi ne ba ta dama ta dilmiya bakinta a cikin harkar tsayar da Abba takara da jam'iyyarsa ta yi.
You see a lot of cases cited. Where the candidate sponsored has
Shiga wannan batu kuskure ne babba, babu wata kafa, taga ko ƙofa ko kuma rami da aka buɗe wani don ya shiga hurumin jam'iyyar da ba taka ba.
breached any provision of the Constitution or the Electoral Act in the process leading up to his nomination, the law is clear under Section 84 sub 14 of the Electoral Act 2022 and Section 285 sub 14 of the Constitution.
Matuƙar jam'iyyar NNPP ta aminta da nagartar Abba Kabir Yusuf, ta ba shi takara, ta ce kuma ɗanta ne kuma ita yake wa takara, to ai tribunal da 'yan wata jam'iyyar tasu ta rigaya ta ƙare a nan, ba su da wani iko na shiga wannan batu.
That is, an adherent who complains about the alleged non-compliance with the law that may apply to the Federal High Court for redress within 14 days of the date of occurrence of the events complained of.
Kuma bakin alƙalami ya rigaya ya bushe, don haka fa a nan tusa dai ta ƙurewa budari. A fahimtar wannan kotu, gwamna Abba Kabir Yusuf shi ne yake da gaskiya domin halastaccen ɗan takara ne da aka bi sharuɗa da ƙa'idoji wajen zaɓo shi da kuma tsayar da shi takara.
Now, Section 77 sub 2
Sannan takararsa ba ta da aibu ko misƙala zarratin.
of the Act provides that every registered political party shall maintain the register of its members in both hard and soft copy.
Dangane da hukuncin da kotunan ƙasa suka yi akan wannan shari'a kuma, sai dai na ce kawai alƙalai Su ji tsoron Allah, su kiyaye mutuncin aikinsu wajen kulawa da kafewa akan gaskiya, duk kuwa da matsin lamba da ake musu, da nufin dai kauce wannan shirman hukunci da suka tafka, inda suka tsara wata shari'a ta kalli gabas, hukuncin da suka yi kuma ya kalli yamma.
By subsection 3, the Act mandates every political party to make its register members available to INEC not later than 20 days before the day fixed for the. On the conclusion of the court below, if you read that judgment, I only wish to say that judges should be more meticulous in doing their job, no matter the pressure on them, to avoid such mess that happened in this case at the court below, where the determination was to the left while the final order were to the right.
A ƙarshen ƙarewa kuma wannan ɗaukaka ƙara da Abba Kabir Yusuf ya yi a gaban wannan kotu ya yi ta akan ƙa'ida, ya kuma yi daidai, shine da gaskiya. Don haka Abba Kabir Yusuf shine ya lashe zaɓen gwamna da aka yi a Kano a ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Tunda dai shine ya samu ƙuri'u mafiya rinjaye kuma halastaccen ɗan jam'iyyar NNPP ne wanda jam'iyyarsa ta tsayar da shi takara ta hanyar bin dukkanin sharuɗa da ƙa'idojin da doka ta tanada.
On the whole, there is merit in this appeal and is hereby allowed. The appellant won the said election with majority of lawful votes and was duly sponsored by his political party, the NNPP.
Ba zan dai bayar da odar cin tarar kowa ba a wannan shari'a, amma dai mun yi watsi da dukkanin hukuncin kotunan ƙasa da suka tabbatar da Nasir Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen Kano.
I shall make no order as to there is merit in this appeal and is hereby allowed.
Mun kuma sake tabbatarwa da Abba Kabir Yusuf nasararsa.
The appellant won the said election with majority of lawful votes and was duly sponsored by his political party, the NNPP. I shall make no order as to cause. As agreed by the parties at the hearing, all the other eight sister appeals and cross appeals shall abide the outcome of the instant appeal.
To bayan da Justice Okoro ya kammala karanta wannan hukunci ne, sai kuma ya gabatar da abokan aikinsa da suke tare, wato manyan alƙalan kotun koli, domin su yi ta'aliki akan hukuncin. Da fara dai ya fara gabatar da Justice Uwani Abba Aji.
My learned brother to my immediate right, Abba Aji Jesse, was in the panel and she will deliver it.
Babban alƙali Justice Uwani Abba Aji tana tare da ni kuma za ta gabatar da nata ta'aliƙin akan wannan batu.
My my brother who just delivered the lead judgment, John
Ya ɗan uwana abokan aiki, musamman ma babban alƙali John Okoro, wanda ya gabatar da wannan hukunci, ya bani kwafi na kuma bi shi dalla-dalla, saɗara bayan saɗara, na kuma karanta shi.
copy and my learned brother, much
Kuma haƙiƙa Justice Okoro ya yi adalci ga wannan tsari, kuma na amince cewar haƙiƙa wannan ƙara da aka ɗaukaka tana bisa ƙa'ida.
he has done great I agree with my learned brother that the
Don haka na sa albarka na kuma amince da ƙunshin wannan hukunci.
I also abide by the consequential orders made in the lead judgment.
Thank you.
To, na gode, ɗan uwana babban alƙali Saulawa shi
Was in the panel. He will read.
I've had the
ma zai karanto nasa ta'aliƙin, in ji Justice Okoro.
reading in draft the judgment that has just been delivered by my brother, Oro
Justice Saulawa ce, na samu damar karanta wannan hukunci da ɗan uwana Justice Okoro ya karanta.
The exhibit and conclusion that has so far been reached in the said judgment are very much concurrence with mine.
Haƙiƙa ƙalelecewar da aka yi wa hukuncin da tsatsefe shi da aka yi, an yi shi bisa tsantsar gaskiya, an kuma fitar da gaskiyar ta fito warihan warihan.
I therefore agree that this appeal is totally meritorious,
Haƙiƙa an yi daidai a fahimta ta, haƙiƙa na gamsu da dukkan abin da ke cikin wannan hukunci. Kuma haƙiƙa an ɗaukaka wannan ƙara bisa tsari da dacewa.
that ought to be allowed without any bias, totally allowed the appeal, thereby setting aside biased decision and judgment of the Court of Appeal in Kano.
A saboda haka na koyi ƙarar yin watsi da waɗancan shirme da aka yi a kotunan ƙasa. Haƙiƙa muna da muhimman nauyi da ya rataye a kanmu na tabbatar da gaskiya, domin gaskiyarmu ita ce kawai za ta fitar da mu. Haka kuma a cikin Alkur'ani mai tsarki Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa,
It is our duty. We have a paramount that all you who believe in God, that you should stand steadfastly.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tsaya a kan gaskiya wajen tabbatar da adalci.
You who believe God, that you should stand steadfastly in defense and delivering justice.
A nan ya karanto wannan aya daga cikin Alkur'ani mai girma.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو مسكينا ذا قربى.
To a wannan gabar tunda shi babban alkali ya karanto wannan aya, shine muka gayyato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa domin ya yi mana fassarar wannan aya da tamsirinta. Za mu sako bayan kammala wannan jawabi na Justice Saulawa.
And that also
Justice Saulawa ya ci gaba da cewa, na gode wa ɗan uwana Justice Okoro bisa wannan namijin aiki da ya yi.
Allah expects as God to even if it's against ourselves, against our parents, against our we have no option but
Ina maganar ne domin na san cikumurɗa da aka ringa yi a kan wannan shari'a ta jihar Kano. Kawai dai idan ana cin ɓaure a daina duba cikinsa.
paramount.
Wannan ayoyi guda biyu suna kira da a yi adalci ko da wanda aka kawo ƙara gabanka ko wanda za ka ba da shaida a kansa ko wanda za ka wa hukunci masoyinka ne ko maƙiyinka ne, kada ƙiyayya ta sa ka ƙi wa mutum adalci, kada kuma soyayya ta rufe maka ido ka zama baka yi daidai ba.
To da wannan fasara ta jan kunne da Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya mana ne, wace fasaro ayar da ɗaya daga cikin manyan alƙalan kotun ƙoli ya karanto domin alƙalai da sauran mutane su ji tsoron Allah wajen gabatar da harkokinsu. Muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan lokaci. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala. Nasir Salisu Zango da na fassara nake muku fatan alkhairi. Allah ya ƙaro mana albarka, arziki da zama lafiya a jihar Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.